Gwamman matasan ɗauke da sanduna sun aukawa mutanen da suke zargi da yunƙurin yanka wani dajin makiyaya a ƙaramar hukumar Kaugama. Matasan dai sun yi zargin shugabannin yankin da sayar da dajin na Aguyaka da ke yankin mazaɓar Askandu, wanda ya kasance makiyaya ga ɗaruruwan makiyaya da dubban dabbobi tun shekaru da dama. Arangamar ta ɓarke ne bayan fusatattun matasan sun lura da baƙin fuska a wajen suna auna dajin, ko da yake daman suna zargin an sayar da wani ɓangare na filin, har ma an fara nomawa, lamarin da suka ce ka iya kawo rashin jituwa tsakanin manoma da makiyaya. Isa Ali shine shugaban matasan yankin, ya ce a yanzu kan komai ya lafa, sai dai sun roƙi masu ruwa da tsaki su kawo musu ɗauki, gudun kan rashin makiyaya ya haddasa rashin zaman lafiya a yankin a nan gaba.
Yau an samu hatsaniya sakamakon sun zo suna auna jejuna, mun ce su bari su tafi, sun ƙi su bari su tafi. Na dan bi su, na bi su, na ce su yi haƙura su tafi, tunda mu dai nan wannan tafiyar da ake yi ban ga Bulama ba, ban ga wakilin Bulama ba, ban ga wata wani mai anguwa na garinmu ba a gun, ban ga wani mai anguwa na Manda a shiki. Idan an ce babu wannan jejin, kaga da duk wannan Fulani da na lissafa ma suna morar wannan jejin. Ko wannan jejin yanzu maganar da muke ma jeji ya ƙare, guntu ne. Ko wannan guntun shi suke so su ƙarata da shi. Kaga an ƙasar da shi, duk wannan Fulani da nake gaya ma akwai mai tumakai, akwai mai awakai, akwai mai shanu, akwai mai babu ma. Shine ko muke so hukuma ta bi wannan kadun, ai ta haƙuri ta bar mana wannan gun. Shi aman shi da kansa mun ji har ofin ɗinsa. Mun zauna da shi ran Litinin, mun karanta mar wannan karatun, yake za a turo ai wannan abun, bai turo ba. Sai yanzu muke ganin mutane wanda ba hukuma bane ba suna zuwa jejin nan suna yin abun da suka ga dama. Muka ga ko mu wallahi wannan abun ba za mu iya yin wannan ba. Shine muka ce har ga Allah mu ba za mu bar su ba.
Mai jama'a Hassan Abdullahi da ke zama shugaban al'ummar Fulanin yankin ya ce sama da al'ummomin ƙauyuka 10 ne suke kiwo a dajin tsawon shekaru, kuma babu wata sanarwar gargaɗi da suka samu a hukumance kafin fara yanka dajin.
Abun da ake ɗin mu ba mu ji daɗinsa ba. An kai ƙorafi, an kai ƙorafi, abun gashi nan dai duk ya tafi yanda ba a so.
Ina kuka kai ƙorafi?
Wajen hakimi. Ciyama an gaya mar. Kowa da kowa ya sani akan wannan. Kullum sai dai a zo a gaya mana ana nan ana tsage-tsage, ana tsage-tsage, kuma dabbobi suna nan suna watsi a jeji. Kiwo dai shine muhimmancin mu a jeji, a bar mana jeji, a haƙura duk abubuwan da yake a ciki, a bar mana shi mu yi kiwo, a zauna lafiya.
Garuruwa nawa ne suke amfana da wannan jeji?
Gaskiya garuruwa suna da yawa, za su kai akalla dai 10 dai. A nan a onda nan ƙarƙashin nan Aguyaka dai.
Ko da na tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Kaugama, Honorable Masaki Usman, dangane da batun, ya ce ba shi da labari kuma bai yi wani ƙarin bayani ba. Sai dai ƙoƙarin da muka yi na tuntuɓar Bulaman Ubba Usman Isa, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da karkatar da dajin, haƙar mu bata cimma ruwa ba, domin baya gida a ranar, kuma sananniyar lambar wayarsa ba ta tafiya sama da sa'o'i 24. Amma wakilinsa Sa'idu Umar Juju ya yi gargaɗin cewa rashin wannan daji ka iya haddasa gagarumin rikici a nan gaba. Game da batun zargi kuwa, ya ce ba su da hannu a cikin lamarin.
Da kuma ƙoƙari da wannan mabiya suke yi shine diyan da za su bi su rarrashi sun bi. Kuma alhamdulillahi ɓangaren hakimi ya ba da gudunmawar tabbacin ba sa hannunsa, ba a tambaye ba ma ake irin wannan abu. Kuma kamar ciya mahi masu tabbatar mar ya ce insha Allah hakan ba za ta sake ba ta faru ba ma. To yau gashi an waye gari ana irin wannan abun, to kaga dole kuma su sun nuna tabbatar da ba sa hannunsu. Kaga kenan wannan abu muna mamakin ta ina ke bullowa. Kuma bayan wannan abin da ke ƙara ɗaga mana hankali shine dubbannin dabbobin da suke amfanuwa da gun kalilan ne da ka gan suna, amma abubuwan wanda suka tafi Nijar yanzu ruwa yanke musu, suna hanyar dawowa, kuma idan sun dawo ba su da gun tsayawa kenan.
Matsayinka na wakilin Bulama, kamar kuna daga cikin waɗanda ake zargi, me zaka ce dangane da wannan?
Ito ka san ita gaskiya take fi kanta, kuma mu kai tsaye mu ce ga hi injiwana ba, tunda mu har yanzu mu tabbatar da wa ya haddasa irin hafkuwar hakan, tunda kowa na kare kansa ne.
Jihar Jigawa mai yawan jama'a miliyan 8 a bisa kiyasi ta ƙunshi manoma da makiyaya. Sai dai a wasu ɓangare na jihar ana fuskantar rikice-rikice da arangama tsakanin ɓangarorin biyu, galibi akan iyakokin gonaki da burtalai. Gwamnatin jihar Jigawa dai a mafi yawan lokuta ta sha alwashin mayar da duk filayen noman da aka yanka ba bisa ka'ida ba, duk da ta ce tana mayar da hankali wajen bunƙasa fannin noma da kiwo. Ƙarshen rahoton kenan. Lukman Ɗahiru, Sawaba FM.